Sannan ya zama mai gaskiya, kar ya zama maƙaryaci mai ƙarya. Sai ka tara jama'a ka zo kana taɓa da wasu ƙissoshi. Wata ƙissan akwai ta, amma sai a ƙara mata gishiri, a yi ta mata kuskure ma yadda za ta ba da dariya ko ta burge. Wallahi sai ka gaya wa Allah ranar alƙiyama. Kana ta gyarawa, kana ta ƙari akan me? Wata ƙissan kuma babu ita kwata-kwata, mutum ya ƙirƙiro ta don ya burge jama'a ko ya ba da dariya. Ƙarya ne, ka sani ƙarya ne. Menene? Idan malami zai yi wannan, ina za a shiga? In baka yi karatu ba ne baka da abun faɗa. Ka je ka yi karatu, ka je ka yi karatu, ka shirya kan ka fito. Amma ilimi gashi nan a jibge, ina kake da lokacin faɗansa? In da ka yi karatu ka zo kana yi, lokaci ƙure maka zai, baka faɗi abun da na ilimin baka ƙarisa ba, lokaci zai ƙure maka. Ya za a zo kana ta surutu? A zamanin da akwai wasu wanda ake ce musu qussas, masu kissa. Dama kawai an san share ta kawai yake, me ake cewa abu ne, mutum ya zo kamar tatsuniya kawai ya sharo ta kawai, kaza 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 ne, da ya zauna shi kissa zai ba, kuma wai malami ne. To wannan ba malamai ba ne, malamai ba ta suka ce qussas sunan su masu ba da kissa. To har yanzu akwai su, bari in ga muku kissa kissa. Mutum ya kirkiri abu, mai sauraro ma ya tabbata kirkira kai. To wani daraja, ina mutunci da daraja a wajen? Ayoyin sun ƙare ne, ko hadisai manzo Allah sun ƙare, ko maganganun malamai magabata sun ƙare? Ka je ka ɗauko ka gaya musu, ka gaya musu. So da ka yi don ka burge jama'a, amma aikin banza ne. Ƙarya tana kai mutum zuwa ga wutar jahannama. Iyyakum wal kadhiba fa innal kadhiba yahdi ila al fujur wa innal fujura la yahdi ila an-nar. In kana ƙarya, fajiri zaka zama, fajirci zai kai ka wuta. In kana gaskiya, zaka zama mutumin kirki, wannan din zai kai ka aljanna. To da haka ka faɗi iya inda ka tsaya, kad asana manintaha ila ma alim. Iya inda ka sanin ka tsaya a nan, don Allah kar kai gaba. Shikenan, wani ma bai san abin da ka sanin ba, kuma baka isa ka kai malam wane ilimi ba, ka tsaya inda Allah ya tsaye da kai. Ubangiji ta ala ya ce wa yawma taqumu sa'atu wa yawma taqumu wa yawma al-qiyamati tara alladhina kadhabu ala Allahi wujuhum muswadda alaysa fi jahannama mathwan lil mutakabbirin. Ranar alkiyama za ka ga masu yi wa Allah ƙarya su ce Allah ya ce, ko fatawa ka bayar baka ja aya ba, ka ce Allah ne ya faɗa, kai ƙarya. Ranar alkiyama fiskan su baki yake zama, baki kirai. Haka dai kasance ranar alkiyama. Yace kuma wutar jahannama makomar masu girman kai ne, don girman kai ne yasa abin da bai sani ba ya ce ya sani. Ga hadisin man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maqadahu minan nar. Manzo Allah ya ce duk wanda ya mini ƙarya ya tanadi wurin zaman sa a wuta, in ya mini ƙarya da gangan. Sai ka ce manzo Allah ya faɗa, kuma alhali bai faɗa ba. Iya abin da ka sani in ya ƙare, duk Allah ya ƙare kawai. Ka bar wani kuma wanda ya sani na gaban ya faɗe shi, ya faɗe shi. A cikin suratul Jasi Allah ta ce wa yawma taqumu sa'atu yawma idhin yakhsaru al-mubtilun. Ranar da alkiyama za ta tashi, a wannan ranar masu ɓarna da su yi asara, asara. Sufyanu Thauri wata ran ya shigo Madina, sai samu an ce wani malami ana ce masa al-Ma'afiri, mutum ne mai ba da kissoshi na dariya, ya kawo wannan kisan ayi dariya. Ka san duk mai son burge mutane da dariya kan dole sai ya kirkira wata ran, sai ya dinga kirkiro ayi dariya, ayi dariya. Sai ce haba, ya ce ya sheikh, amma alimta anna lillahi yawman yaksaru fihi al-mubtilun? Ya kake wannan abu, baka san Allah yana da wata rana wanda masu barna suke asara a cikin sa ba, ranar alkiyama? Suka ce wa ma zalat tu'rafu fi wajhi hatta lahiqa billahi azza wajalla. Wallahi tun da ya masa wannan nasihan ba a gushe ba ana ganin wannan tashin hankalin a fiskansa har ya haɗu da Allah, har ya mutu. Daga ne ya shiga taitayinsa ya daina abin da yake. To kai don baka da mai maka faɗa, baka da mai maka faɗa, sai zo yana ta faɗan abubuwan da duk malamai ba suna sauraro. Kai zo zamanin social media nan da Allah kuma da za ka yi malamai ba su gani ba. Duk abin da kake suna gani, kuma su sun san ba haka ba ne, kai ma ka san ƙarya kake. To ina mutunci a nan? Babu mutunci.